Sayar da damar da kuke da ita na ɗaukan kayayyaki ko jakunkuna tare da tikitin jirgin ku yayin da za ku yi tafiya daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen waje ba hanya ba ne da za ku yi dogaro ga ita domin samun kuɗi ko samun ƙarin kuɗi ko kuma samun tallafi domin sayen tikitin yin tafiya ba. Me yasa na faɗi haka? Akwai dalili mai muhimmancin gaske. Ku sani cewa a duk lokacin da kuka karɓi kaya kuka saka su a cikin jerengiyan kayan ku ko kuma kuka ɗauki ɗawainiyarsu a matsayin kayan ku ne kuka yi tafiya da su a jirgi domin shiga wata ƙasa, hukumomin shige da fice a airport da na Najeriya da na ko'ina suna ɗaukan wannan kayan ne a matsayin kayan wanda sunan shi ya fito akan wannan kayan. Ko da saƙo ka karɓa, ko da saƙo ka karɓa gun wanda baka sani ba, muddin ka je da su airport ka haɗa su da tikitin ka, ka zo za ka yi tafiya, ka gabatar da wannan kayan wa hukumomin shige da fice a airport, waɗannan kayan ana ɗaukan su a matsayin naka ne. Don haka idan aka samu matsala a cikin kayan, akwai kayayyaki na fasa ƙwauri, kayayyaki da aka hana, kayayyaki na masu aikata miyagun laifuka, safaran abubuwa waɗanda ba su kamata ba wanda doka ta haramta, to lallai lallai ki yi kuka ko ka yi kuka da kanka, domin hukuma za ta yanke maka hukunci ne a matsayin kayan naka ne. Ai ko a labaru mukan ji labarin irin abubuwa da ke faruwa waɗanda a cikin kuskure ma aka ɗauka cewa wani kaya na laifi nasu ne, kuma irin uƙuba da suka shiga. To ga wanda suke so su kiyaye shiga irin wannan uƙuba, su fita daga cikin sha'anin karɓan wani saƙo na wani wanda ba su sani ba, ba su tantance ba, ba su tabbatar ba, domin su kai masa wani waje. Irin wannan ɗaukan kaya na wani ko kuma kai sallahu wa wani wanda baka sani ba, baka tantance ba, ka karɓa ka bari ka sa a cikin kayanka na tafiya zuwa ƙasan waje, ya sa mutane da dama, ciki har da ɗalibai, cikin uƙuba da suka shafe iya rayuwarsu suna nadamar yin hakan, suna yin da na sani. Kar ku bari haka ya kasance da ku. Zafin neman kuɗin tikitin jirgi domin yin tafiya ƙasan waje karatu ba hauka ba ne. Ku tsaya ku yi karatun ta natsu, kar ku manta cewa karatu za ku je yi. Dole ne mai karatu ya zama dattijo. Ba dole ba ne, ba a ce dole sai mutum ya je ƙasan waje ba. Akwai lokacin da idan yanayi ya kai ga cewa tafiya ƙasan waje zai iya saka ka a damuwa, ko ya saka gidanku a damuwa, ko ya saka al'ummanka ko gwamnatin ƙasanka a cikin babban matsalan da za ka shafe rayuwanka kana da na sani, to ka haƙura ka sake duba wata damar. Allah ya ba da sa'a.